Da yawa akwai waɗanda suke yin azumi amma ƙishirwar banza suke yi. Jama'a, da aka ce kalmar azumi tana nufin kamewa, ba wai kamewa kawai daga barin ci da sha da sha'awa ba ne kamewa, har da gaɓoɓi, ido, baki, kunne, ƙafa da gangar jiki. Wajibi ne idan kana yin azumi, bakinka kar ya dinga furta komai sai alkhairi. Gulma da munafurci wasu da suke idan suna azumi suna ɓata ibadarsu, suna yin ƙishirwar banza. Ko wani ne ka ji ya kawo maka zancen wani, ka ce inni sa'imun, ni azumi nake, kaka tanka masa ko da ku zagin kai. Duk inda ka san zaka ɗau ƙafa ka je gurin ashiraranci ne ko saɓan Allah ko wasa ne, kar a ganka a gurin. Akwai waɗanda suke ɗaukar watan Ramadana wai watan ragewa, har wani rage lokaci suke yi, su ƙirƙiri bal ko karta ko wani game, a ce wai za a ja lokaci kan lokacin shan ruwa ya zo ya riske su da wuri, wai an rage lokaci. Wannan kuskure ne, wannan haramun ne, kuskure ne. Ya kamata idan kana azumi to ka ɓata lokutanka a cikin tasbihi da istighfari da ibada, amma ba ka ɓata lokacinka a gurin wasa ba. Allah baya son wasa, baya son wasa Ubangiji. Kuskure ne a ce sai Ramadana za a ƙirƙiro wai game ko bal ko wasa a ce an rage lokaci, wannan kuskure ne. Ramadana lokaci ne na neman yardar Allah. Waɗanda suke wannan suna cikin tsinuwar Ubangiji. Duk wanda watan azumi ya zo har ya fita bai yi aikin da za a gafarta masa ba, mala'ika Jibril ya tsine, annabi kuma ya ce amin. Sannan kuma wajibi ne ka kiyaye ganinka da ganin alfasha. Masu kalle-kallen nan a waya su je su buɗo shafe-shafe, ana shafuka, ana raye-raye, ana wane ne mai tada abubuwan sha'awa da sauransu, to haramun ne, kishirwar banza kuke yi. Domin kamata yi a ce in zaka ɓata lokacinka da kallon wani abu, to ka kalli Alkur'ani, ka nemi yardar Allah. Ita kanta wayar ma idan ka san za ta bata maka lokaci, za ta shagaltar da kai ga barin bautar Allah, to ita kanta wayar ya kamata a wannan wata mai albarka a rage amfani da ita. Yawwa, a tsaya a kankame Ubangiji. Kwana 30 ne da mai rabo sai wanda Allah ya bawa yake gani. Iya tashi sallar asuba, ya kamata su dinga tashi. Sallar asuba tana da muhimmanci sosai, sannan lokaci ne na amsa addu'a. Shi yasa shi yake danna mutum ya dinga yi masa tausa, yana masa fita, yana busa masa kunne kan cewa kada ya tashi ya kwanta, yanzu bacci ma ya fara daɗi. Ya kamata ka dinga fizgewa, kana tashi kana sallar asuba, duk wuya duk daɗi. Da sallar la'asar ba a son mutum ya dinga keta su wa'annan bayan su akan lokaci. Ita ma la'asar sallah ce mai muhimmanci. Don haka duk ko mashirkai akan ce ma in za a yi tsafi, yanda ake labari, sai su ce musu masu shirkar kada su dinga sallar la'asar, su ajiye la'asar, da la'asar girmanta ya isa. Idan aka raba ka da la'asar an cuce ka. Ba a son keta ta ayi ta ba akan lokacin ta ba. Don haka ya kamata a riƙe sallah akan lokaci. Sallah mai abaci mai muhimmanci. Da abin da muke in aka ce lokacin sallah yayi, to mu dinga haƙuri muna ajiyewa, muna zuwa muna yin sallah. Ko kasuwanci kake a Saudiya ma haka suke, in ana ciniki lokacin sallah ya rufe kanti ake gaba ɗaya, ba za a yi ciniki ba, ko nawa zaka samu in lokacin sallah rufe shaguna suke. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu dace. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun roƙe ka dan girman ka, dan isa ka, dan buwayar ka. Allah ba mu da kowa, ba mu da komai, ba mu iya ba, mu san yadda za a yi ba. Allah kai ne al-azizu, Allah kai ne al-jabbaru, Allah kai ne gani bila bisali. Allah dan girman ka, dan isar ka, dan buwayar ka, dan matsayi da martaba na Annabi Muhammad. Allah kai ne al-azizu, Allah kai ne al-jabbaru, Allah kai ne gani bila bisali. Allah dan girman ka, dan isar ka, dan buwayar ka, dan matsayi da martaba na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a gurinka. Allah mu bayinka ne masu laifi, masu kuskure. Allah dan isar ka, dan buwayar ka, Allah ka yafi mana zunubanmu. Allah ka sa muna cikin bayin da ake yantawa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ka sa muna cikin bayin da ake wa gafara a wannan wata na Ramadana. Allah ka sa muna cikin bayin da suke wata gidan a cikin wannan wata Ramadana. Allah ka shirya mu tafarki madaidaici. Ƴan shaye-shaye Allah ka shirye su. Allah gara su hanya madaidaiciya. Allah dan isar ka, dan buwaya ka, dan matsayin martaba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana. Allah muna kamun kafa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Duk mai damuwa Allah ka yaye masa. Duk mai matsala Allah ka yaye masa. Allah ka yanta mu. Allah ka sa muna cikin wanda ake wa gafara da rahama da alkhairin da yake watan Ramadana. Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Amin.
كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال صلاتي goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bacci yake jin.